Haka aka taho har zuwa haihuwar annabi. To bayan haihuwar annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda na faɗa, a ƙarshen duniya nan gaba annabi Isa zai sauka. Duniya za ta rikirkice ta lalace, yanzu gashi mun ɗau hanya. Hanya dai a kanta muke, ɗoɗar ta lalacewar duniya. Na farko, zalunci zai wanzu a duniya. Rashin gaskiya zai wanzu a duniya. Fasadi zai wanzu a duniya. Rashin bin Allah zai wanzu a duniya. Kai abubuwa dai iri-iri, iri-iri, kala-kala. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Sayyidina Umar ya ce bainama nahana julusin inda Rasulullahi, a tsakaninmu muna zaune da manzon Allah, in tsala alaina rajulan, kawai sai ga wani mutum ya bullo a gare mu, mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, la yura alaihi atharu safari, ba ma ganin gurbin tafiyarsa. Har ya zo wajen annabi, ya zauna a gaban annabi. Da ya zauna, fa asnada rukubata yi, sai ya ɗauki gwiwoyinsa nan, sai ya tona su a jikin gwiwoyin annabi, ya ɗauki tafukansa ya ɗora a kan cinyoyinsa, sannan ya ce, ya ma'aikin Allah, ka bani labari menene musulunci, ka bani labari menene imani, ka bani labari menene ihsani. Sayyidina Umar ya ce, yas'aluhu, yana tambayar annabi, wa yasaddiquhu, shi kuma yana gaskata annabi. Idan ya tambayi annabi, annabi in ya bashi amsa sai ya ce sadaqata, kai gaskiya. Har dai ya ce to ka bani labari akan tashin akan da alkiyama. Mai annabi ya ce masa, mai mal mas'ula anha bi a'lami min as-sa'ili, ai mai tambayar bai fi wanda ake tambaya sani ba, ashe shi da shi kowa ya sani, shi annabi ya sani, shi ma Jibrilu ya sani. To sai suka yi wani yare nasu, to ai kai da kake tambaya ta, to ai ban fi ka sani ba, ka sani na sani, kawai shikenan a bar maganas. Amma da annabi ya so sai ce lokaci kaza, rana kaza, ƙarfe kaza za a tashe ta. Amma sai ce mai tambaya bai fi wanda ake tambaya sani ba. Sai ce to ba ni labari a bisa alamominta. Yace an talid da ammata rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijiyarta, uwa za ta haifi ya, amma Allah sai yadda yarta ce ai za a yi. Ba mun zo zamanin ba? Uwa fa ta zo na ta haifi ya, amma wallahi kai yar ma ɓata rai za ta sai ta ce ke haƙuri yadda za hakan za a yi. Wallahi Allah, in an matsa yar ta ce to fa zan yi fita fa, sai a ce ke haƙuri, wallahi yadda yar take so haka za a yi. In ɗa ne, yadda ɗan yake so a yi haka za a yi. An zo zamanin. Annabi ya ce, za ka ga marasa takalma, talakawa, ‘yan ƙauye za su shigo cikin birni, ƙafarsu duk ta dare ta yi faso, amma za a wayi gari su ne masu kuɗin garin. Ba haka ake ba yanzu don Allah? Shugabannin garin ma duk su ne, sai ka ji wani ya zo daga Ganduje, wani ya zo daga Kwankwaso, wani ya dala ba haka ba ne ba, wani daga ƙauyen takai zai zo ya ce wai sai ya mulki mutane. Ga ɗan gari ɗan binni ya fito ya tsaya ya kici. Da haka tsarin yake. To haka fa Allah annabi ya ce za a zo gaba, sannan za ku ga ana tsawaita gidaje. Za ka ga duk gidan da ka sani tsohon gida a kwana a tayi sai ka ga an buge shi an gyara, an narkawa ƙasa kuɗi. Annabi ya ce to wannan lokacin zai zo. Annabi ya ce idan tashin alƙiyama ta zo za a yawaita masallatai. Ga masallatai amma ba masallatan. Yanzu gashi a nan iya da'irar Gwammaja muna da masallacin Juma'a aƙalla ya kai guda 5, iya da'irar Gwammaja hajiya. Ga Ihya'us Sunna, ga wancan, ga wannan, ga wannan, ga wancan. Kuma yanzu ma da za a samu wani ma cewa za a yi sai an buɗe. To gashi, A kan layi ɗaya sai ka tarar da masallaci hamsu salawatu ya kai uku ko huɗu. Ga masallacin amma sai a yada tabarma a can ana sallah. To duk gashi zamanin ya zo. Annabi ya ce, idan zamani ya zo ƙarshe alƙiyama ta taho, annabi ya ce, za a dinga ganin mata suna yawo tsirara, kasiyatin, ariyatin. Annabi ya ce, wallahi suna tafiya suna rangwada mai milatin haka. Yanzu gashi zamanin ya zo, an sa suturar amma ba ta rufe komai ba, haka za a dinga yawo. Annabi ya ce, idan alƙiyama ta zo, za ka ga wato ana zina ƙararra. Annabi fa ya dinga ba da tarihin alamomin tashin alƙiyama, manya da ƙanana. To yanzu ‘yan ƙanana ƙananan sun fara bayyana, manya-manyan sun danno kai. Sannan fa annabi ya ce, za a ɗauke malamai, sai kuma masu sunan malamai. Malaman da ya na gaskiya da gaskiya za a ɗauke su, sai kuma waɗanda za su zo su dinga ba ta fatawa a kan ba daidai ba, yanzu gashi nan. Malamai ne ba ma a san adadinsu ba. Duk wanda ya ce ya ƙoshi sai ya saki fatawa. Da wane ya ce ana zuwa neman fatawa, daman zai kalle ka kana da kuɗi abin da ya daidai da ra'ayinka kawai sai ya saki fatawar. To yanzu gashi an zo. Annabi ya ce ƙarshen alƙiyama in ya zo, za a ɗauke alƙur'ani. Ma'ana biyu ce, ko dai alƙur'anin a ɗauke baƙinsa sai dai zallan fallan fariƙal ba rubutun, ko kuma a'a ga rubutun amma fa ƙur'anin fa ba maganar aiki da shi. To yanzu ga shi, Allah ya ce wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire haƙori a cire mar, wanda ya tsokane ido, amma yanzu fa, wane ne zai kashe wane shekara 3 sai ka gan shi yana yawo a gari. Ya kashe banza. To haka annabi ya dinga ba da labarin tashin alkiyama in ta taho. Annabi ya ce to, daga manya-manyan idan alkiyama ta zo, Allah zai wani hayaƙi, ruwan hayaƙi a duniya. Idan aka yi wannan ruwan na hayaƙi, duk abin da bature ya sarrafa shi, to ya daina aiki. Bindiga ce, bom ne, wannan waya ce, mota ce, jirgi ne yana sama kawai zai zama toka, hajiya, kowa ya yi kundin balansa, wanda zai fada kan dutse ya dutse. To, ya zama toka, za ku zauna a sama ne? Ƙasa za a yo, wani ruwa, wani dutse, wani ƙasa, ko yawa nasa guri. Haka fa za a yi. Shi yasa Yahudawa suka ce, ai wannan duniyar ta kusa expire. Allah ka suka ce, shi yasa sun fara tarkata inasu inasu suna barin duniyar nan. Za su tafi duniyar wata, wasu duniyar tauraro sun fara gine-gine a can. A yanzu haka, to ai tashin alƙiyamar da ake magana duniyar nan za ta tashi wai shine inspiring ɗinta. To da haka za su tafi duniyar wata. Za su je a yanzu suna nan sun fara kai kayan aiki can, suna kai kaya. Sama wannan watan da ake ji da gani, suna zuwa duniyar wata, suna zuwa su zauna su tare. Ai, hatsabibancin nasu fa ba ɗan ƙarami ba ne ba. Wannan tauraro da kuke gani suna shiga cikinsa wata, har ma sun ce lokacin da annabi ya tsaga wata Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, sun ba da tabbacin har yanzu watan a tsagen yake, akwai mahaɗarsa. Sun tabbatar da wannan. Wanda yake ganin abun ba zai yiwu ba, in ya je da kuɗinsa za su harba shi ya je duniyar wata. Wannan watan za su kai ka, ka je ka shiga suna duk abubuwa a can. To shine suka ce wannan duniyar tunda za ta yi expire za su batta su tafi duniyar wata.
Za su tare a can. To fa idan aka yi wannan ruwan na hayaƙi, komai zai lalace, duk abin da Bature ya sarrafa ya daina aiki. To idan aka yi wannan, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na daga alamar tashin alƙiyama, rana ta ina take fitowa? To za ta fito ta yamma. Daga ran da ta fito ta yamma, to Allah ya rufe ƙofar tuba. Duk abin da za ka yi wa Allah to kuma shi kenan. Ba maganar ka ce Allah na tuba gafarta min, Allah ya gafarta ma, magana ta ƙare. Yanzu ne za a ɗaga hannu a roƙi Allah gafara. In ranan nan, kuma ba wai ganin, kawai sai dai a waye gari a ga rana ta nan. Ba sanarwa za a yi lokaci kaza za ta zo, sai dai a ganta ta kullu. Tana kullowa shikenan magana ta ƙare. To daga nan kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sai kuma fasadi, sai ɓarna, sai ta'addanci, sai ya wanzu a duniya. Idan ya wanzu a duniya kowa za ka gani fitinanne ne. To daga nan sai kuma Yajuju wa Majuju su bayyana, su ma su zo da tasu fasadin. Idan Yajuju wa Majuju suka bayyana, daga nan sai babban nasu ya bayyana, Dujal kenan. Idan Dujal ya bayyana, shi yasa ni ina ganin baiƙen baike ake cewa ko menene baike na iyayenmu da in aka ce za a yi biki ko suna a ce sai an ɗauko DJ. Hajiya, idan kika rubuta DJ, Dujal ake nufi. Idan kika cire harafan wasalan kenan, wasalan zai baki DJ, wai ma'ana Dujal, an cire wasalan. Abbreviation ne, an gane ai, yanzu misali, ya sunanka? Sunana Kabiru, amma abbreviation sai a ce KB. Haka ne ko baka ba? Ya sunanki? Sunana Aisha, sai a ce AE. An gane ai, an cire wasalan sai zallan harafan. To shi ma sai aka cire, sai aka ce DJ, maimakon a ce, ai abokina wallahi sai na ɗauko Dujal. To maimakon aka ce sai na ɗauko Dujal, sai ta ce na ɗauko DJ. To tana nufin sai na ɗauko Dujal. To fa shi ne, shi kuma wannan Dujal ɗin, Annabi alaihi salatu wassalam, wata rana yara suna wasa haka. Annabi ya ce, kai, ku zo nan, yara suka taho a guje, sai ɗaya a cikinsu kawai sai ya tsaya. Sai Annabi ya ce, kai ma yaka, sai yaron ya ce da Annabi, kai ma yaka. Inna lillahi wa. Sai dina Umar ya ga Annabi ne fa ake ɗauko jariri a kawo gabansa, Annabi ya shafa shi ya ce, wane ne ne? Ya ce, kai ma'aikin Allah ne. Bishiya Annabi zai ce, ke wane ne ni? Ta ce, ni kai ma'aikin Allah ne. Dabba ta ba, amma yaro ƙiri-ƙiri yana kallon ya ce, kai ma zo. Sai na Umar ya zara takobi ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan wane ne? Annabi ya ce, ya Umar, haza bala'un, la bala'un milladun Adama ila yawmil qiyamati. Wannan bala'i ne, babu bala'i kamar wannan tun daga Adam har izuwa tashin alkiyama. Haza Dujal, wannan shine Dujal. Umar ya zara takobi ya ce, ya ma'aikin Allah, kai mun izinin in sare kansa a huta gaba ɗaya. Annabi ya ce, a Umar, qudiyal amru bima huwa ka'in. Wannan ai al'amarin Allah ya riga ya tabbata, sai ya zo. Wannan da kake ganin sa in ya zo kaza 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 da to daga nan Allah kawai sai idrajin sa, Allah ya kai shi bayan duniya kawai Allah ya ajiye shi, Allah ya sa mai wasu irin sasari, Allah ya ɗaure shi. Bayan nan gaba Allah zai kwance shi ya bazamo duniya. Wannan Dujal ɗin akwai Tamim bin Ausid Dari, sahabin Annabi ne. Annabi ya ce duk wanda ya janaba in yayi wanka, janaba in ta halakce, ruwan in ya ɗiga akan fuka-fukin aljani kamar ka ɗauki wuta ka watsa mar haka yake ji. To ran nan Tamim yayi wannan janaba, Ya ɗauki ruwa ya kai ban ɗaki, ashe bai sani ba ya ajiye kan fuka-fukin aljani. Ai da ya ɗibi ruwa ya watsa, ruwan da ya zuba a kansa aljani ya ji ana ƙona shi da ya faka-faka, da ya watsa Tamim bin Ausid Dari sai bayan duniya. Bai sani ba. Tamim bin Ausid Dari kawai gan shi a wani sarari. Yana tafiya kawai sai ya ga wani irin halitta an ɗaɗɗaure ta, an mata wani irin ɗaure. Sai ce, kai, wane ne kai? Sai ce, ni ne Dujal. Tamim ya ce, kai dai Allah ya tsine ma. Sai ce, kai wane ne? Ya ce, ni Tamim ne, ni sahabin annabi ne. Sai ce, to, ya Allah ya kawo ka nan ya ɗaure ka? Sai ce, ai Allah tsoro na yake ji. Dan shi Allah ya san in ya sake ni a duniya, in ji Dujal, in ya sake ni a duniya, to duk halittarsa sai ta dawo ƙarƙashina. Bayansa ba, duk sai sun bi ni, shi yasa yake jin tsoro ya ɗaure ni. A taƙaice dai in datse, suka yi Tamim ya rabu da shi, haka dai Tamim bin Ausid Dari cikin hukuncin Allah, Allah ya dawo da shi duniyan nan. To bayan ya dawo, yake ba da labarin gashi, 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 gashi abin da ya gani. To nan gaba Dujal zai bayyana. In ya bayyana, zai da'awar shi Allah ne. Wannan da'awar zai. Idan ya zo ya tara ƙasa, in ya dake ta, kawai sai ta zama gurasa, sai ya dinga ciyar da mutanensa. In ka ce kana da wani ɗan uwa, miji ko mata ko ɗa ko kaka da ya mutu, zai je har ƙabarin, ya tashi na ƙabarin. Wane ne ni? In bai da rabo ya ce kai ne Allah, ya ce taho mu tafi. In ko bai, in yana da rabo, wanda ya mutu ma fa bai tsira ba fa, an gane ai, sai dai fa addu'a fa. Haka fa annabi alaihi salatu wasalam yake ba da labarin Dujal. To fa haka Dujal zai zo ya haɗa tawaga. Idan ya haɗa tawaga, ya haɗa rindina, aka rasa yadda za a yi da shi. A duniya sai ya kewaye duniya baki ɗayanta. Maka ce kaɗai baya iya shiga da Madina. Allah yana sa mala'iku su yi mata ƙawanya, ba zai iya shiganta ba. To haka fa zai kewaya ya je nan, ya je nan. To a wannan lokaci akwai Mahadi yana bayyana, an gane ai, akwai Annabi Isa da muke tarihinsa, shi ma yana bayyana, sannan akwai Khidir, wannan wanda ya sha ma'ul hayat ɗin nan, shi ma yana bayyana. Annabi Isa in ya tashi ba a matsayin annabi yake zuwa ba, a'a, a Malam Isa yake zuwa, tunda babu annabi bayan annabi, an gane ai, shi yana wannan alƙarya, Mahadi yana can, Khidir yana nan, wannan da almajiransa, wannan da almajiransa, wannan da almajiransa, kowa a matsayin malami. Wannan ya ji labarin wannan, wannan ya ji labarin wannan, wannan ya ji labarin wannan. Ga Dujal ya kiɗima duniya. Sai a ce, to yanzu ya za a yi? Sai Khidir ya zo wajen Isa, a tattauna yadda za a yi wannan tsinan nan a kawo ƙarshensa. A haɗu da Mahadi. Sai a ce, to yanzu ya za a yi? Sai a ce, to ai ya tara wata irin jama'a, wanda a tsaga wannan jama'ar a je gare shi abu ne mai wahala. Sai Khidir ya ce, ni sufi ne, ko banda zan je. Idan Khidir ya taho ba, ya zo wajen Dujal, zai ga jama'a ce ta kawai marasa adadi. Ana fasadi, ana barna, ana abubuwa iri-iri. Sai ce ya zo wajen Dujal. A taƙaice dai a yi iso ya zo. Yana zuwa sai Dujal ya ce, wane ne kai? Ya ce, ni ne Khidir. Sai ce, eh, gaskiya ne, na samu labarinka. Sai ce, to ka yadda ni ne Allah, ni na ƙage ka, zan raya ka, in kashe ka, in baka ci sha lafiya cuta. Sai Khidir ya ce, ƙarya kake, kazzabta anta, ƙarya kake kai. Kai ba Allah ba ne ba. Dujal ya ɗau takobi sai ya tsarga Khidir gida biyu, yana tsarga shi, wannan ɓarin sai ya faɗi nan, wannan ya faɗi nan, sai ya dakar, ya ce, "Ƙun bi izini, tashi da izini na ni." Kawai Khidir sai ya miƙe. Ku ji fa irin abin da Allah ya bashi. Sai ya ce, "Ka yadda ne ne?" Sai ya ce, "Ƙarya kake." A taƙaice ya ce, "To zan ƙyale ka karayu, je ka." Khidir fa ya dawo ya samu Annabi Isa, ya samu Mahadi, ya ce, "Wannan mutumin ba ƙaramin taƙadari ba ne ba, wannan sai an mashiri." A taƙaice dai in datse, a zo a haɗa tawaga, a zo a fafata yaƙi. Allah ya ba wa rundunar imani nasara, a kashe Dujal, a kashe duk waɗanda suka zama muƙarrabansa. To daga nan fa sai a yi sabon da'awa, sabon kira. To daga nan idan aka yi wannan sabon kira, sai ya zama da cewar duniya sai ta ƙara wanzuwa akan addinin musulunci. Duniya sai ta dawo sabuwa fel, saboda tsabar adalci. Kura tana ganin akuya amma ba za ta iya cinta ba saboda adalci, kura ta daji. Adalci ya wanzu a duniya, duk inda ka gani adalci ake, musulunci ne, daula ce ta musulunci. To ana nan ana nan sai Khidir sai ya yi wafati. Annabi Isa ya yi aure, ya haifi ‘ya'ya guda huɗu, shi Annabi Isa a nan gaba. Annabi Isa, sai Mahadi, shi ma sai Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki ransa. To Annabi Isa sai ya wafati a Madina. An gane ai, in yi wafati a Madina, shi Annabi Isa, ƙabarinsa ga rauda ƙabarin manzon Allah, ga na Abubakar, ga na Umar. To a wannan tsakanin akwai wani space, a yanzu haka wajen yana nan, a nan za a binne Annabi Isa. A yanzu haka, Hajiya, da za ki je a buɗa miki ainihin ƙwaryar rauda inda Annabi yake a kwance, wallahi za a ga filin ƙabarin Annabi Isa a yanzu haka. To a nan Annabi Isa zai wafati. To bayan waɗannan sun yi wafati gaba ɗaya, to fa sai fa duniya ta ƙara rikicewa kuma. Bayan duniya ta rikice, sai Naqatu Salih sai ta bayyana. Sai ta ce, to, taguwar Annabi Salihu kenan. An gane ta ai, da Annabi Salihu ya tara mutanensa, ya yi musu wa'azi, ƙarshe suka ce, "Ya Salihu, ba za mu yi imani da kai ba. Wannan dutsen da kake hawa kai, daga nan bayansa muna so ya zama farjin taguwa, amma gaba ɗaya ya zama dutse. Sannan kai kiran dutsen, ka ce ya haifi taguwa." Dutse fa ya haifi taguwa, in ya haifi taguwar, a ga jini, a ga ruwa, a ga mahaifa. Tana fitowa taguwar, sai ta yi yunƙuri ta haifi ‘ya taguwa. A take a nan, in ta haifi taguwa, kada mu bambance wannan ‘ya wannan uwa. Ya Salihu, idan mun bambance ‘ya da uwa, kai ba annabi ba ne ba. Idan ba mu bambance ba, ya Salihu, muna so a ɗauko abinci, a ajiye wa taguwar, a ɗauko akuya ƙarama, a ajiye, a haɗa su a ƙwarya ɗaya su ci abinci. In akuyar ta ci tsoron taguwan nan, kai ba annabin Allah ba ne. Idan ba muka ga wannan yayi, ba za mu imani da kai ba ya Salihu, sai an zagaya da waɗannan tagoyi cikin gari. Wannan taguwar ta ce sunan mai gidan nan wane, a ta tatso nonon ‘yar uwarta taguwa, a ba mai gidan. Gida na gaba ita kuma wannan ta ce sunan mai gidan wane, ta tatsi ‘yar uwan nonon ‘yar uwarta a ba. Haka fa, haka fa. Annabi Salihu a taƙaice musu duk abin da suke so. Ƙarshe akwai wani ana ce ma Ƙudaru. Ƙudaru ya ce wannan taguwar sai na kashe ta. Annabi Salihu ya ce a'a, ku yi haƙuri, na ƙatallahi wasu ku yaha. Wannan taguwar ta Allah ce, ku ƙyale mata shan ruwanta. Ya akai?
Udari ya ce, zan kashe ta, ya tara jama'a, ya ɗauko mashi kamar girman dirka, ya taho a guje, ya ce ya taguwa karɓe, kawai sai ya cusa mata a nan. Shi ne Allah ce fa kazzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryata shi Annabi Salihu, suka soke mata taguwarsa. Taguwar ta yi tsalle, ta yi maga-maga, in ta daki dutse ta fasa shi, ta daki bishiya ta fallata, duk wanda ta daka ku a nan take yake mutuwa. Ta dinga maga-maga, tana maga-maga, ya Allah ya da su, fa damdama alai, ajiya daga cin damdama. Ai, an san Allah ba ɗan ƙaramin hukunci ya musu ba. Kawai sannan Allah ya daidaita su, Allah ya kisfin su baki ɗaya. To, ita wannan taguwar za ta zo a nan ƙarshen duniya, za ta ce, kai, an tafi aljanna, kai kana aljanna, an tafi nar, kai kana wuta. In fa ta faɗa ta tabbata, ba canji. Insha Allah ma ba ma lokacin. Ballantana ashe, yo, kafin a ce ni ɗan aljanna ana shiga tashin hankali. To, ai haka ne, duk da dai na san munan duk ɗan aljanna ne, alfarman manzan Allah, munan duk ɗan aljanna ne, alayhi salatu wassalam, kuma ma jannatul firdausi, da izinin Allah. To shi yasa haka za ta dinga kewayawa, idan ta yi wannan ta gama, to fa duniya fa shi kenan, duniya ta zo ƙarshe ta lalace. To a nan kuma kowa ka gani kuma fajiri ne. Annabi ya ce, la taqumu sa'ati illa ala ashrarin nas. Annabi ya ce, duniyan nan ba za ta tashi ba sai akan ashiraran mutane, kowa ka gani ashirari ne. To fa haka duniya za ta zo, ta rikirkice, ta lalace, ta ɗimauce. A haka Allah subhanahu ta'ala zai tashi duniyarsa. Wannan duniyar daman Allah ce, fararriya ce, ƙararriya ce, fuddusun fana'un, ta faru kuma za ta ƙare. Shi yasa ga wanda yake tunanin wai wannan duniyar wajen zama ne wajen duk ka cire wannan daga ranka. Ko ba komai, an ga wane ya mutu, ya dawo? Wance ta mutu. Duk wanda ka duba a nan akwai nasa wanda ya mutu. Ko ɗa, ko miji, ko kai ko ma babu dai akwai kaka, kakan kaka shi ma ya mutu. To mu ma haka za a waye gari, za mu mutu. Amma ni abin da kullum ni a kaina nake tunani, abu guda uku ne. Yaushe zan mutu? A ina zan mutu? Ta yaya zan mutu? Akwai wanda yake wa kansa wannan tambayar? Yaushe za ka mutu? Baka sani ba. Kuma a ina ma za ka mutu tukunna? A'a makaranta, sada zumunci, a'a a ina ne, a'a gini ne zai rikito ma, gobara za a yi kana ɗaki a rasa ɓalla ƙofa, ka ƙone, a'a ruwa ne zai cika, a'a kana abin hawa ne kwaran gutsun rukun, a yi asden da kai, wani ne zai zo ya cusa ma wuƙa, baka sani ba. Shi yasa aka ce mutuwa ɗaya ce. Na'am.
Duk abin da yake ban mamaki, yanzu muna fita wurin ashan. Idan yara suna tashar holiyar ana sallah, musu idan Allah ku yi shiru, wallahi ko tsoron ubangijin yanzu ba su.
A ina? Ai ba za su ji ba. Wallahi ba za su ji ba. Ba za su ji bari ba kwata-kwata. Saboda me? Kawai shedan ne yake wasuwasi da su. To fa haka fa za a zo, za ka mutu, baka san ta yaya za ka mutu. Mutuwa dai ɗaya ce, amma hanyoyinta da yawa, kowa da hanyar da zai mutu. Sannan kuma idan an zo mutuwar a yaya za a ƙarke. Shi yasa duk mai tunani, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, alkhayyasu Man dana nafsuhu. Mai hankali shine wanda yake wa kansa wato hisabi qabala al-mauti, tun kafin mutuwa ta zo. Ka tsaya kai wa kanka hisabi. Mutuwan nan fa dole za a yi ta. Ka ga annabi mutuwa ta zo yana ƙoƙarin kauce mata. Mala'ika, ka ga mutuwa ta zo, ka ga yana ƙoƙarin kauce mata. An gane ai ka san mutuwan nan. Allah da ya ce kullu nafsin za'iƙa, ita wannan za'iƙa ɗin, nan ne tashin hankalin. To fa haka za fa a zo